Har abadan abada, har a tashi alkiyama, babu wata gwamnati da za a yi a Najeriya wacce za ta zo ta ce za ta iya daƙile faruwar miyagun laifuka da suka haɗa da zubar da jini, sace-sace, garkuwa da mutane da sauran miyagun laifuka waɗanda suke addabar al'umma, matuƙar gwamnatin ba ta ɗauki matakin zartar da hukunci akan masu laifi ba. Bana ji a kaf ɗin Afirka akwai wata ƙasa da 'yan ƙwacen waya suka gawurta, suka yi tsaurin kan da har za su iya tunkarar jami'in tsaro su daɓa masa wuƙa su ɗauke wayarsa. To amma dai wannan tana faruwa a Najeriya, ya faru yana kuma ci gaba da faruwa zuwa yanzu. Wani abu da ya faru a jihar Kaduna ya ɗauki hankali kuma ya janyo tofin alatsi ne game da kashe wani jami'in sojojin Najeriya da wani ɗan ƙwacen waya ya yi. Wani abu ya faru ne a daidai gadar Kawo a lokacin da shi wannan soja motarsa ta yi faci ya tsaya da nufin ya gyara. Kamar daga sama sai ga ɗan ƙwacen waya ya zo ya zare masa wuƙa ya nemi ya bashi wayarsa. Take a ɗan sojan ya yi masa gaddama ya fara bincika sa akan dan me a name zaka ce in baka wayata. Bai ankara ba, abin da bai taɓa zato ba, kawai sai ji yayi an daɓa masa wuƙa akan kirjinsa. Wannan ɗan ta'adda ɗan daba ya caka masa wuƙa sannan ya ɗauke wayarsa zai gudu. Wani da ke sintiri a gurin ya yi ƙoƙarin ya kwaci shi wannan soja, amma shi ma wannan ɗan kwacen waya ya yayyanke shi. Haka zalika ya yi ƙoƙarin ya gudu, sai dai mutane sun fahimci abin da ke faruwa inda suka yi jarumta, akasin abin da yake faruwa a wasu guraren da za ka ga mutum ya yi ƙwacen waya. Ko ni a jihar Kano a sabon titi, sabon titin Ɗorayi, na taɓa gani an yi ƙwacen waya, mutane na gudu, ga ɓarawon waya nan ya zara wuƙa a hannu. Duka mutane suna harkokinsu, yara ƙanana ne suka bi shi suna ɓarawo ɓarawo, kuma wani ya daɓa wuƙa a wannan waje ya keta tsakiyar jama'a yana gudu, ba wani gudun kirki yake ba. Ba waɗanda suka iya bin sa sai yara ƙanana waɗanda ba wasu shekaru ne na kirki da su ba, suna cewa ɓarawo ɓarawo. Mutane da yawa kowa yana harkokinsa, ta inda ya ratso ya bi ta kusa da gidan mai, a kusa da gurin ma akwai kwantena da matasa suke taruwa a wajen, amma ba a samu wani tunanin ya tare shi ba saboda wukar da ya tsare ana jin tsoronsa. Haka ya sha ana ji ana gani. Sai daga baya na ga shi ainihin wanda aka raunata ɗin gashi nan da jini jaga-jaga a gaban rigarsa yana da yi, a shi na sauka da kan adaidaita sahu wato keke napep. Kwatsam sai wannan ɗan ta'adda ya ɗaba masa wuƙa ya kuma ɗauke wayarsa ya tsere. To irin wannan ce ta faru da wannan soja, sai dai matasan Kaduna sun nuna jarumta inda suka yi masa a tara a tara suka ci nasarar tare shi wannan ɗan ta'adda ɗan ƙwacen waya. Sai dai su ba kama shi suka yi ba, saɓanin abin da wasu guraren suke yi, sai a ce an kama wanda ya kisa. Kawai tunani suka yi bari su yi ƙoƙari su zartar masa da hukunci. Wataƙila suna jin tsoron idan hukuncin ya je gaban hukuma, musamman ba ma su san waye kashe ba, yau ai ko da sun san soja ya kashe, za su ji tsoron cewa abin zai tafi a ƙila wakala, zai tafi a zaman shari'a sha kaza ga watan kaza, 20 ga watan kaza, shekara ta kaza, mun sake shiga shekara ta kaza, daga nan gurin shikenan maganar ta ruwa. Za su ji tsoron wannan, hakan ce ta sa suka ɗauki doka a hannu inda suka zartar da hukunci akan wannan ɗan ƙwacen waya, suka hallaka shi take a nan. Tun uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine marigayi shi wannan soja da wancan mutum mara daraja ya kashe, wanda an ce an kashe shi a daidai lokacin da yake fafutukar wato jarabawar zama a cikin manyan sojoji a Najeriya. Irin wannan ta taɓa faruwa a jihar Kano, inda irin waɗannan marasa daraja ɗin ya kashe jami'in tsaro, shi ma bai ma san jami'in tsaron ba ne, shi ma yana sanye da kayan gida, inda ya nemi ya bashi wayarsa, kafin ya bashi ya daɓa masa wuƙa ya halaka. Haka zalika a jihar Kano a unguwar Kabuga an kashe soja, an kashe wato likita, ƙwararren likita, shi ma aka ce a Kabuga ko a Tudun Yola ina kokwanto, shi ma dai irin wannan ta faru, ya zo ya nemi wato ya bashi waya, ƙarshe kuma ya daɓa masa wuƙa. Allah kaɗai ya san adadin jerin gwanon mutanen da suka tafi lahira a Kano da Kaduna, Katsina, Bauchi da sauran jihohi na arewacin Najeriya ta dalilin wato hare-haren ɓarayin 'yan ƙwacen waya. Da haka haƙƙi ne akan hukuma ta duba wannan lamari da kyau. Idan aka ce lalacewar tsaro har ta kai ga wani mutum wanda ba shi da wani wato training na riƙe makamai manya, iya abin da ya iya riƙe wuƙa, ita ma wuƙar da kai ke amfani da ita, ba wani ne ya hore shi nuna masa ga yadda zai amfani da ita ba, kawai ɗauka ya yi da nufin ya samu kuɗi saboda ya sha wata ƙwaya da ta birkiɗa mai tunani, Zai iya kashe mutum mai amfani kamar soja ko likita ko malamin addini ko na Kiristanci. Ba shakka lamarin ƙasar ya yi taɓarɓarewar da sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan haka haƙƙi ne akan hukuma ta samar da lafiyayyen tsaro ga al'umma domin magance waɗannan matsaloli. Gwamnati ba za ta taɓa yin nasara ba, kamar da muka faɗi a baya, matuƙar ba ta zartar da hukunci. To yan masu kallo, Allah muku rahama, zai yi kyau matuƙa magabata muku da wata hira da ta wakana tsakanin Adam Sharaɗa da Alwazwazi, masani akan abin da suka shafi miyagun laifuka, inda ya tsokaci akan kwacen waya wanda ya waita cikin al'umma tare da ba da shawarwari ga al'umma da hukuma.
Ka ɗauko bayanai masu muhimmanci dangane da me ake nufi ma da ƙwacen waya, menene laifin ƙwacen waya a kimiyyar yin laifuffuka, da kuma rawar da hukumomi suke takawa ko za su iya takawa wajen daƙile matsalar ƙwacen waya. Har muka zo wata gaɓa mai muhimmanci, ita ce wata gaɓa da kai so a faɗaɗa bayani a kanta, lokaci bai ba mu dama a wancan karan ba, community policy dangane da ƙwacen waya. Ko me ake nufi da community policy ne, malam?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Kamar yadda a wancan lokacin muka ɗauko bayani tiryan tiryan, kuma sai a lokaci ya harare mu ya mana halinsa kamar yadda ya saba a koda yaushe. Mun ɗauko magana akan menene ƙwacen waya, yaya ake yi, su wane ne suke yi, me ya jawo suke yi, me ya haifar da abubuwan da suka jawo ƙwacen waya. Duk mun tattauna akan waɗannan al'amura, wanda muka zo wata gaɓa mai mahimmanci, shine bayani akan community policy, ko kuma mu ce abin da yake self defense. Bayan self defense da akwai kuma community policy. So insha Allah a wannan karan za mu ɗora akan inda muka tsaya da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am. A zahiri, idan aka ce community policy, community policy wani tsari ne wanda duniya take amfani da shi a yanzu domin wajen daƙile abubuwan da suka shafi al'umma, wanda wannan al'ummar su ya shafa kuma su ne za su yi wa kansu magani ta hanyar da za su magance wannan matsala. Malam, kana ji na?
Na'am, ina jin ka, malam.
Na'am. Tsarin community policy tsari ne wanda ya samo asali daga ƙasashen duniya, musamman wayanda suka ci gaba, wayanda suke duba kan tsari ne wanda ya samo asali daga ƙasashen duniya wayanda suka ci gaba domin a haɗa ƙarfi da ƙarfe a taimakawa hukumomin 'yan sanda da hukumomin tsaro akan matsalolin da suke cikin environment. Idan na iya tunawa, mu a Najeriya shekarar 2004, lokacin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, ƙarƙashin Commissioner of Police shine Mustapha Adebayo Balogun, ina tunanin shine a wannan lokacin.
Kwamishinan 'yan sanda na Kano ko IG na ƙasa gaba ɗaya?
Na ƙasa gaba ɗaya.
Ok, shugaban hukumar 'yan sanda kenan.
Eh, Balogun. A lokacin Obasanjo aka shigo da wannan community policy ɗin under Nigeria. To wai shi menene community policy, kuma menene rawar da zai taka a cikin wannan harkokin da muke magana a kansu na ƙwacen waya? Abu na farko, idan aka ce community policy, abin da ake nufi da community policy shine wata haɗaka ce ko kuma wani haɗin gwiwa ne wanda al'umma za su haɗa kai da jami'an tsaro domin magance matsalolin da suke cikin environment ɗinsu. Idan matsala ta shigo cikin environment, Wata hanya za a bi a magance ta? To ana yin amfani da wannan community policy ɗin ne domin a ga an yi maganin matsala. Kamar misali yanzu da muke cikin matsala ta ƙwacen waya, tsarin community policy shine tsarin da zai taimaka mana. Duk tsarin community policy yana cikin su har su vigilante, su duk wasu ƙungiyoyi da zaka gani na sa kai na sintiri.
Jami'an tsaro na sa kai kenan na cikin unguwanni.
Yawwa, duk suna ƙarƙashin wannan community policy ɗin. Da haka ce community policy shine wata gidauniya ko kuma wani haɗin kan civilian wayanda ba jami'an tsaro da jami'an tsaro domin a ga an magance matsalar da take damun community. Wannan shine.
Allah ya saka da alkhairi, Comrade Abdulrahman Muhammad, da wannan shimfiɗa mai matuƙar muhimmanci dangane da tsare-tsaren da unguwanni ko al'umma a karan kanta ya kamata su yi dangane da matsalar ƙwacen waya. Comrade Abdulrahman, a wannan gabar dangane da community policies, wato tsare-tsare da al'umma ya kamata su yi a unguwanninsu na daƙile matsalar ƙwacen waya, wacce shawara a matsayin ku na masana kimiyyar laifuffuka kuke ba wa al'umma a matakai daban-daban, musamman daga ƙasa a cikin unguwanninmu, don ganin an yankewa wannan matsala ta ƙwacen waya bindinta daga cikin lunguna kafin ta fantsama a cikin al'umma gaba ɗaya?
Na shi community policy yana da wani abu da ake ce mai strategies. Strategies ɗinsa guda uku ne.
Me kenan da Hausa, da yake al'ummar tamu galibi suna magana, suna saurara ko suna fahimtar harshen Hausa ne?
Gaskiya ne. Strategy shine hanyar da za a bi a yi wannan abun, ko kuma a ce makamarsa, inda za a gano lagon guda uku ne. Da akwai strategy policy, shine yanda za a bi a kamo inda matsalar take. Da akwai community, sannan kuma na ƙarshe shine problem solving. Idan aka ɗauko wayannan abubuwan guda uku, matsalar mu ta ƙwacen waya tana cikin wannan na ƙarshen, shine problem solving community. Wata matsala ce wacce ta tunkare mu yanzu wacce za ta iya haifar da matsalar da ba mu taɓa tunaninta ba a cikin environment ɗin, kuma tana haifarwa kowa ya gani. To yaya za mu yi amfani mu wannan abin da ake ce mai community solving problem? Community solving problem shine yadda za a magance matsalar da take damun mu. Yana da hanyoyi da dama, hanyoyi da dama. Za mu faɗi wasu daga cikin hanyoyinsa da kuma yadda mutane za su bi domin su ga sun cimma burinsu akan wannan abin da muke ta ƙoƙari mu ga mun magance da taimakon Allah Subhanahu wa ta'ala. Akwai qualities, shine shi community policy din akwai abubuwan da ake mai ma ya zama mai quality, akwai abubuwan da ake mai ya zama
Ya zama mai nagarta kenan.
Ya zama mai nagarta.
Akwai yadda ake tsara shi ya zama mai nagarta.
Akwai yadda ake tsara shi ya zama mai nagarta, akwai kuma abubuwan da in kai ba zai zama mai nagarta ba. Hanyoyin da ake bi a tsara shi ya zama mai nagarta, da akwai irin hanyoyin da ake bi domin a tsara shi ya zama mai nagarta, da akwai irin su feeling working together with government. Ku ji a ranku kuna son ku yi aiki da gwamnati domin magance matsalar ta shafe ku. Hukumar tsaro aikinsu ne akan su bayar da lafiya ta zaman lafiya da a kare dukiyoyi da rayuwa. Idan ya zamana a ce dambu kamar a ce ya yi yawa baya jin mai, to wata hanya za a bi a magance wannan? Shine ku akan kanku al'umma ku ji for your own self za ku yi aiki da gwamnati domin kun magance matsalar ta shafe ku. Yawanci 'yan sanda da suke cikin environment ɗin wasu posting ɗinsu ake yi. Da haka matsalar da ta zo mu akan kanmu take kuma mu za ta shafa. Da haka dole mu yi aiki da su. Na farko kenan. Na biyu, da akwai abin da ake ce mai a sense personality neighborhood. Shine ka ci a ranka matsalar da ta samu gidan wane ko ta samu unguwar su wane da aka shiga aka yi ƙwacen waya, za ta iya samun unguwata, za ta iya samun gidana. Da haka a duk lokacin da aka ce mun samu wannan neighborhood sensitive ɗin, Muna jin a ranmu idan aka ƙwace wani waya, mu aka ƙwacewa. To wannan yana cikin source of community policy wanda yake yana zama qualitative. Sannan da akwai abin da muke ce mai believe on important issue. Ka ji a ranka menene ma makasudin da ya sa muka ƙirƙiri wannan community policy ɗin. Issue ɗin shine yaya za mu hana ƙwacen waya, a'a no, yaya za mu hana zancen dare a cikin al'umma. Duk wayannan suna cikin matsaloli da duk in lokaci ya za mu zo mu tattauna wata ran a kansu. Sannan akwai abin da muke ce mai citizen possession information, shine 'yan unguwa su dinga bayar da bayanai akan inda maɓoyar ɓata gari take. Kaga wannan, Malam Adam, da yawan mutane ya kamata su saurari wannan na hudun. Wannan citizen possession information din yana da matuƙar muhimmanci, kuma da yawa shi muka rasa muke samun wannan matsalar. Na farko, a san su wayannan ɓata garin ina suke, a wani recycling suke, ina ne inda suka fi zama, ina ne inda suke haɗa chambers, ina ne dabar su. Ta wannan ne za a taimaki jami'an tsaro a gaya musu an kama mutane a waje kaza, an gansu suna shaye-shaye, a no, an gansu suna haɗa gan za su tafi kwacen waya. Last week akwai abin da ya faru a cikin filin waya, aka kama kusan
A nan cikin garin Kano kenan.
A nan cikin filin Ƙofar Na'isa aka kama.
Yankin ƙaramar hukumar Birni kenan a jihar Kano ko?
Na'am, aka kama su da yawa da makamai, wai suna maganar wani ne ya gayyato su biki, sun zo ga kayan shaye-shaye, ga makamai. Abinda hukumar 'yan sanda ta fitar ta jihar Kano shine suna shirye-shirye ne, suna meeting akan su je su kwaci wayoyin jama'a. Kaga su wannan possession na information din da aka bayar shine aka yi attacking din wannan abin, aka kama su, alhamdulillah. Aka kai su nan anti da so suru wannan abubuwa iri su ne waɗanda za su taimaka mana a ce mun yi achieving. Sannan sai wanda yake shine the most qualitative one na ƙarshe.
Mafi nagarta kenan.
Mafi nagarta shine abin da muke ce mai commitment self. Kai ka zama ka shigar da kanka cikin matsalar, ka ji a ranka wannan matsalar, wannan abin da ya faru al'ummata ni ya sama, ta yaya zan yi ƙoƙari in shigar da kaina saboda in ga gaba bai faru ba. Da yawa ana cewa idan kana so ka ji a ranka za ka ba da protective shine sai ka gwada a kan kanka. Wata hanya za mu magance shine ka ji a ranka wannan abin da ya faru, ka yi committing ɗin kanka a cikin abin. Sai kuma na ƙarshe wanda yana cikin abubuwan da suke sawa a samu good community policy shine akwai educated, shine a dinga ilimantar da mutane, ana sanar da su hanyoyi da ya kamata a bi a ga an yi maganin matsala, an magance wannan matsalar, an magance. Last time I was told you, I think na taɓa gaya ma wani lokaci mun zauna meeting a unguwarmu lokacin da wasu ɓarayi suka zo unguwarmu, an zauna meeting akan ya za a ga an kawo tsaro, an samu al'amura, an yi menene. To wannan ɗan zaman da mutane suke yi, a tattaro mutane a masallaci, a samu wani wanda ya ɗan san harkar tsaro, ya ɗan yi ɗan tsohon ɗan sanda ne ko soja ne, ya zama yana ba mutane enlightening akan abubuwan da ya kamata a ce sun bi. Wannan shi ma
yana haska musu kenan.
Yana haska musu hanyoyin da za a bi a ga an samu tsaro a cikin al'umma. Wannan shine educated kenan, shine to educate the people, ka ilimantar da mutane wanda suke you are the same environment. Su ba jami'an tsaro ba ne, amma za ka ilimantar da su hanyoyin da ake bi a ga an magance wannan matsala. Wannan shine hanyoyi da ake bi domin a samu good community policy.
To Allah ya saka da alkhairi, Comrade Abdulrahman Muhammad Alwazwazi, da wannan gwalagwalan bayanai da ake ci gaba da fito da su domin haskawa al'umma da kuma wayarwa da al'umma kai. Kamar da yadda aka sani, masu kallon mu kai tsaye, babban manufar jaridar Attasfiya 24 shine a tace, a bankaɗe, a rairaye, a zaƙulo abin da zai taimaka wajen gina nagartacciyar al'umma mai cin gashin kanta da duk wani abu da za a iya bi wajen kawo gyara a cikin al'umma. Kuna sauraron shiri na musamman kai tsaye dangane da matsalar ƙwacen waya wadda take ciwo wannan al'ummar tuwo a ƙwarya, tare da baƙon namu Comrade Abdulrahman Muhammad Alwazwazi. Comrade Abdulrahman, idan muka ajiye maganar, muka tsallaka daga community policies, to su kuma mutane a rukuninsu, ba dole sai a community, a unguwanni ba. Waɗanne hanyoyi za su bi, mutum ɗaya, biyu, uku, wala Allah akan hanya suna tafiya, wala Allah a wata majalisa ta hira da suna zaune, wala Allah ko a wani majalisi na ilimi, ko a wani teburin mai shayi da mu marasa aure muke cin Indomi da kwai? Waɗanne hanyoyi ya kamata mutane mu amfani da su wajen daƙile wannan matsalar ta ƙwacen waya? Shin idan aka samu ɓullar masu ƙwacen waya, tashi za a yi a bi su a yi dambe, ko kuwa gudu za mu yi da mun ji ɗuriyar masu ƙwacen waya a tsakankaninmu, ko kuwa dai akwai wasu hanyoyi da ku masana kimiyyar laifuffuka kuke bawa al'umma shawara su bi ko matakai a wannan gabar?
Na matakan da ake bayarwa suna ƙarƙashin shi wannan self defense, shi ne hanyar da za ka bi ka kare kanka, individual personality, kai kan karan kanka. Idan misali mu ɗauka wajen masu shayi, kamar yadda ka faɗa, masu ƙwacen waya sun yo tara-tara ko kuma sun biyo layi, sun yo zuga, sun to suna ƙwacen waya. Da ce an magance matsalar community policy, babu abin da zai sa su shigo cikin al'umma, Malam Adam. Idan har muna da wannan community policy ɗin zaunanne, muna da ƙungiya mai ƙarfi a unguwa da take tabbatar da zagaye domin a zagaya, a zagaya nan, a zagaya nan, a ga an samar da tsaro. To babu wani criminal da zai shigo cikin unguwa har ya zo ya ƙwaci waya, babu shi. Saboda shi for the present, su abubuwan da suke ce ake ce musu gun unit a cikin shi harkar wannan community policy din shine dole da akwai abubuwan da muke sai musu eyes watchers, masu kula, kallo kallo. Akwai irin su everyday patrol, za mu zo kansu, amma bara tun da ka tsallako layin, bara mu ɗan taɓa su. Akwai abubuwan da muke ce musu way of doing good community policy. Akwai irin su everyday patrol, ko da yaushe da mana unguwa ana environment, ana recycling, ana zagayawa.
Ana Sintiri kenan.
Wasu su je, idan ma misali ana rabawa, yau wasu su kwanta su bacci, gobe wasu su fita. There was a time za a ce yau wane da wane, mutum 10, ku ne za ku fita, mu kuma za mu yi bacci. Ku kuma yau, gobe kuma ku za ku fita, mu za mu yi bacci. Idan da wannan everyday patrol ɗin, criminal ba ma ya rotating a cikin unguwa, na farko kenan. Na biyu, idan da akwai abin da ake ce mai liaison sleepiness, wa'anda baccinsu yake zama karantacce, suna karanta baccinsu, ko yaya suka ji motsi suna yin alerting ɗin mutane. To yana da kyau a cikin al'umma an samu irin wa'annan mutanen, saboda su ma suna taimakawa wajen su ga sun magance wani ɓata gari da zai shigo cikin al'umma. Da akwai irin su housekeepers workers, masu gadi kenan. Kasan da yawan mu muna ɗauka iya mai gadi yana yin amfani ne a iya gidan alhaji kaɗai, alhaji mai kuɗi ya sa mai gadi. No, mai gadi yana yi wa unguwa aiki bayan gidan da yake aiki, saboda yana watching ɗin mutane da yawa. Criminal in ya san nan unguwa ce da akwai mai gadi, yana jin tsoron ma shigarta. To dole sai an yi creating ɗin irin wa'annan abubuwa. Sannan a misali wajen rumfan mai shayi, an zo da makamai, an zo za a ƙwaci waya, abubuwan da ya kamata ku yi abubuwa biyu ne. Abu na farko, abubuwa biyu ne. Abu na farko, da akwai abin da ake ce mai pass and pass, shine Kai, abin da ake nufi pass and pass shine kai ka haɗa ƙarfi da kai da wannan domin ka ga kun cimma wani abu da zai haifar muku matsala tsakanin ku ku biyu.
Me kenan?
Misali, mai ƙwacen waya ya zo, Ya zare wuƙa. Da yawa jami'an tsaro suna bayar da shawara akai, idan aka zo aka zare ma wuƙa, wani lokaci bayan da za ka ɗauka ka bayar saboda ka kare rayuwarka. To amma mu ma mutane, Malam Adam, muna ɗan nuna tsoro da sakaci. Wataran yaro ƙarami sai ya tare ku ya ƙwaci waya, an kasa motsa ko an yi wani abu. There was a time last time a nan jihar Kano, asibitin Malam Aminu, asibitin Murtala, aka ce wani yaro ya zo ya ƙwaci wayar wata mata, ya ƙwata, ya fauta, ta bi shi, ita ma ta ƙwata, ya yanke ta a haka dai, amma ta karɓi wayarta. Kaga ta yi ƙoƙari. Mu ma muna ɗan nuna jin tsoron mu sosai akan irin wayannan abubuwan. Da haka ya kamata a ce an ɗan cire tsoro.
To baka ganin, comrade, tsoron da al'umma suke nunawa yana da nasaba da irin makaman da masu ƙwacen waya suke amfani da shi? Su kuma mutane galibi kowa yana harkokin rayuwarsa ne, baya fitowa da wani makami da zai iya kare kansa idan an kawo masa irin wannan barazanar?
Eh, haka ne. Shi misali daman shi a tsarin, idan za a bi ta tsarin shi community policy din, tunda yanzu matsalolin sun riga sun zo sun yi yawa haka, bai kamata ma a ce kamar wajen mai shayi ko rumfan mai shayi a ce ba su da wani ɗan abu da za su iya kare kansu ba. Ya kamata a ce ba ma wai iya wajen mai shayi ba, a ce kana da ɗan wani abu da za ka iya kare kanka, saboda wayannan criminal ɗin, they are very bad, they are very bad. Ba a ce ka ɗau makami, ka ɗau wani makami ko wani abu ka sa a jikinka ba, wannan kuskure ne, kuma in hukuma ta kama ka za ta ladabtar da kai akai. To amma da akwai abubuwa waɗanda suke slight issues waɗanda za ka iya amfani da su domin wajen protect kanka. Even a ce a wajen mai shayi ana da irin perpetuous way da ake bi a ga an yi tara-tara an kama mutum, za a yi maganin wannan matsala. Da haka da yawan mutane, sakacinmu da nuna tsoronmu yana daga cikin abin da ke haifar mana da wannan matsala. Idan aka ce sun yo tara, ka san misali idan mutum 100 suna da bindiga, mutum 100, kai ɗaya kana da bindiga, wannan 100n za su iya jin tsoronka. Wannan mutum 100n da kowa yake da bindiga zai iya jin tsoron kai kaɗai. Da haka mu ma mu dinga taɓuka wani abun ta ɓangaren domin mu ga mun yi protecting ɗin kanmu. Against even a ce ka ɗan yi ƙoƙari, ka ɗan yi persuading, ka ɗan ƙoƙarta kafin a ƙwaci wayarka ka buge mutum, is good ai. Is good. Ya kamata a ce muna da irin wayannan abubuwan, Malam.
Allah ya saka da alkhairi, comrade. Masu kallon mu, kai tsaye muna gabatar da shiri na musamman kamar yadda kuke gani, karo na biyu dangane da matsalar ƙwacen waya, wadda yanzu kusan ta zama wata global phenomena a wasu jihohi a arewacin Najeriya. Me yake kawo matsalar, kuma waɗanne hanyoyi za a bi don magance ta? Tare da Comrade Abdulrahman Muhammad Alwazwazi, ƙwararren masani dangane da kimiyyar laifuffuka da gano masu laifuffuka a cikin al'umma,